To wanda yana nuna mana wato dukkan wata mace ta ƙwarai a wannan gwagwarmaya da ake yi tsakanin rundunar Allah, masoya Allah da manzansa, da kuma masu son su ga sun kai musulunci da musulmi ƙasa, sun lalata musu tarbiyya, tana buƙatar mace ta riƙe makami na kyawawan ayyuka, ta riƙe makami na bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala a wurare daban-daban a Alƙur'ani ya yabi mata masu kyawawan ayyuka. Ce fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Fassalihatu, mata na ƙwarai, qanitatun, masu mai da al'amarinsu ne ga Allah, masu ɗa'a ne ga Allah, hafizatun lil ghaibi, kuma masu tsare mutuncin mazajensu ne lokacin da ba sa nan. To kaga wannan yabo ne Ubangiji subhanahu wataala yawa mata na ƙwarai. Haka nan Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun hakim. Allah yake cewa mu'minai maza da mata ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne, wato su masu ƙaunar junansu ne, suna umarni da kyakkyawan abu, suna hana mummuna, suna kuma tsayar da sallah, suna ba da zakka, sannan kuma suna imani, suna yin da'a ga Allah da manzansa. Allah ce waɗannan Allah sai zai ji kansu. Lalle Allah mabuwayi ne wanda yake mai hikima, ya yi musu alkawarin aljanna wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinsu, za su zauna a cikinsu har abada. Allah ce wannan shine alfawzul azim, babban rabo.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.